بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallon mu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shiri na musamman inda yake zuwa muku tsakanin wato haramin Imam Hussein alaihi salam da kuma haramin Abul Fadl Abbas a wannan rana mai albarka, inda a jerin shirye-shiryen Alwilaya TV Hausa da take gabatar muku na tattakin Yawmul Arba'in. A yau muna tare da Sheikh Yusuf Umar Judi, wanda shine babban malaminmu da zai mana bayani a cikin wannan shiri mai albarka. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu Malam Mustapha.
Muna muku barka da sake kasancewa tare da mu.
To barka ka dai, Malam Mustapha.
To masha Allah. To kamar yadda aka saba, za ku dan saurare mu domin mu karɓi wannan sako.
Imam Ja'far Sadiq, amincin Allah ya tabbata a gare shi, yana cewa lalle Allah yana da mala'iku na musamman da ya sanya a kabarin Imam Husaini, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Saboda haka in wani mutum ya yi niyyar ziyartarsa, to Allah yana baiwa waɗannan mala'ikun zunubinsa. Da ya yi taku na farko, to mala'ikun za su goge masa zunubinsa. In kuma ya ƙara taku na gaba, to za su ninka masa ladansa. Haka za a ci gaba da ninka masa kyawawan ayyukansa har sai ya cancanci shiga aljanna.
To masu kallon masu girma, mun sake dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fatan za ku biyo mu tun daga farkon shirin har zuwa ƙarshen shirin. Na'am, akramakallah, mun sake dawowa a gare ku. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Azzamallahu ajrakum wa ahsanallahu azaakum.
Ilahi amin.
Malam Mustapha, kamar yadda ka ambata, muna wannan muhalli din mai albarka tsakanin haramomi guda biyu.
Akramakallah. Na'am.
Haramin Sayyid Shuhada Imam Hussein alaihi salam da kuma haramin Abul Fadl al-Abbas alaihi salam. A farkon buɗe wannan shirye-shiryen na yi ishara da nuni da tambayar da malamai suke bijirowa, sannan duk wani mutumin da yake da masaniya akan Imam Hussein alaihi salam, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne, akwai tambayar da take yawo a kwakwalwar shi, shine me yasa wannan mutumin mai irin wannan matsayin a cikin al'ummar musulmi ya zama cewa ya yarda ya sadaukar da rayuwar shi da ta iyalin shi da ta sahabban shi. Ta yanda a wannan abin da ya auku a wannan muhallin da muke a yanzu, malamai suna cewa a 'ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam maza da suka yi tarayya, da suka yi musharaka, suka kasance a wannan muhalli, iya mutum uku ne ya zama cewa sun iya tsira da rayuwarsu. Wanda akwai Imam Zainal Abidin da Imam Bakir alaihi salam da kuma Hassan Musanna. Wanda babu shakka, me yasa Imam Hussein alaihi salam ya zama cewa ya zaɓi wannan sadaukarwa din?
Wanda mun yi ishara da nuni kamar yadda kuma malamai suke bayani, Imam Hussein alaihi salam yana so ya jassada, ya sauka a aikace, ya bayyana wata hakika ta addinin musulunci wacce ayoyin Alkur'ani suke goyon bayanta, ruwayoyin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi suke goyon bayanta, cewa shine ni ba zan yi zalunci ba kuma ba zan taɓa goyon bayan zalunci ba.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Ne la tazlimuna wa la tuzlamun.
Wannan kaga aya Alkur'ani ce.
Allahu akbar.
Wannan yasa in muka ɗauki wannan aya Alkur'anin muka haɗa ta da la tarkanu ila allazina zalamu, wannan yana nuna cewa wanda ya yi shiru ɗin, to Allah subhanahu wa ta'ala zai mai hukunci ɗaya da masu yin zalunci ɗin.
Zalamu fatamassakumun nar. Na'am. Na'am.
Wannan kaga shi ya yi shiru an zalunce shi, amma a gobe kiyama sakamakon shirun da ya yi, Allah subhanahu wa ta'ala zai mishi hukunci da waɗanda suka zalunce shi.
Haka ne.
Sai ya zama nan duniya ya sha wahala, an ƙwace mishi hakkin shi, an danne mishi hakkin shi, ya rayu rayuwa ba mai kyau ba, 'ya'yan shi ila akhiral qa'ima.
Haka. Haka ne.
Gobe kiyama kuma zai je Allah subhanahu wa ta'ala ya mai makoma da zaluman da suka zalunce shi ya zuba musu ido.
Na'am. Gaskiya ne.
Wannan Imam Hussein alaihi salam yana ce ma al'umman musulmi wannan ka'idar, wannan sakafa din, wannan wayewar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da ita, muna da buƙatar mu yi aiki da ita a aikace gurin menene mu sama ma kanmu rabo mai kyau duniya da lahira.
Alayhi salam. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am.
Wannan kuma shine abin da zai iya kai al'ummar musulmi ya zo a ga kyakkyawar rayuwa a nan, sannan gobe kiyama su samu yarda Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka.
Wanda na yi ishara da nuni a zaman da ya gabata cewa da gaske ne in aka ce za a yi wannan aiki akwai matsaloli da za su biyo, akwai jarabawoyi, akwai buƙatar jurewa.
Na'am. Haka ne. Haka ne.
Illa wannan ko an yi ko ba a yi wannan aikin ba, waɗannan jarabawoyin dai akwai su suna nan a rayuwarmu, bal ma ba wai akwai su ba, waɗanda sun fi waɗancan muni ɗin.
Na'am. Subhanallah.
Ta yadda da mun yarda mu yi wannan aiki, da yanzu matsalolin da muke fama da su ba irin waɗannan ne da muke ciki yanzu ba, mafi ƙarancinsu ne muke fama da su.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Babu shakka zalunci in muka kalle shi za mu ga zalunci hawa-hawa ne. Wani lokaci zaluncin za ka iya lissafa shi tsakanin mutum da mutum, kila ka ce tsakanin mata da miji.
Haka ne.
Wannan kaga wani zalunci ne tsakanin namiji da mace, wanda wani lokaci ana samu ko dai ya zama namijin yake zaluntar ta, ko ya zama ita macen ita take zaluntar namiji.
Haka ne. Ko kuma ita mace. Haka. Na'am.
Wani lokaci za mu ga zalunci ɗin ya wuce mutum ɗaya, kila zalunci ne a wani family, a wani gida aka samu babban yayaye babakere akan dukiya al'umma annabi waɗanda suke rayuwa a gidan, wanda babu shakka in ka kwatanta wannan zaluncin da zalunci na farko, za ka ga wannan na biyu ɗin ya fi girma.
Da dukiya abubuwa. Eh, eh. Na'am. Haka ne.
Me yasa?
Sosai sosai.
Saboda wani family ne, wani mutum ɗaya yake ƙoƙari ya murƙushe su, ya kashe gidan gabaki ɗaya, ya lalata rayuwa a gidan.
Ya danne su gaba da shi. Haka.
Wani lokaci za mu ce la, wannan ya wuce gida ɗaya, kila unguwa ce aka samu wani mai faɗa kaji, mai faɗa a ji a cikin unguwar, ya zama cewa yana zaluntar mutanen unguwa ɗin, wanda babu shakka wannan ya fi zaluncin mutum ɗaya, ya fi zaluncin gida ɗaya, saboda yanzu wannan gidaje ne aka samu wani mutum.
Na'am. Haka. Haka ne. Haka ne.
Haka in ka zo jiha, haka za ka faɗaɗa ka zafe ya zuwa ga ƙasa.
Na'am. Ƙasa baki ɗaya.
Wannan shine abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗaya daga cikin busharo a abubuwan da yake gaya ma al'umman musulmi za su auku, shine duk lokacin da ya zama an wayi gari an samu mutanen da ittakhadhu malallahi daulan, sun kwashe dukiyar al'umma sun mai da shi menene?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am. Dukiyarsu.
Dukiyarsu. Daga su su wanda yake da alaka da su da wanda suka ga dama, zai zama cewa wannan dukiyar tana isa ya zuwa gare shi. Alhali dukiya ce ta ƙasa, zuciya ce ta al'umma, zuciya ce, dukiya ce ta duk wani mutumin da yake da rayuwa a wannan gurin.
Ƙwarai kuwa. Sosai sosai.
Amma wasu 'yan tsirarun mutane sun kwashe dukiyar sun bar saura cikin bala'i da talauci, wanda babu shakka wannan zalunci din ya fi na menene?
Gaskiya ne.
Jiha.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Wani lokaci zai zama la'a ba zalunci ne na wasu sun zo da sunan ƙasa sun mai da mutane talakawa sun la, wasu ne suka yi tsallako.
Haka ne.
Suka kwashe dukiyar al'umma, suka je suka gyara ƙasashensu. Wani lokaci ma al'asafi shadida in ana magana sai a rinka ce ma musulmai, in kuna so ku ga mutuntaka ku je ƙasashen Turai. Alhali ƙasashen Turan nan aka bi diddigi, wasun su duka dukiyar su wane ne suka kwashe?
Eh, ka je ƙasashen Sosai. Zuwa suka kwashe mana dukiya sosai.
Kwashe dukiyar mutane suka yi, suka je menene, suka gina ƙasar su.
Kwarai kuwa, sosai.
Wannan ba sunan shi mutuntaka ba, insafi, wannan sunan shi zalunci. Wani abin ban haushi ne a ce sun kwashe dukiyar mu sun je sun azarta menene?
Kansu da kansu.
Kawukansu.
Kwarai kuwa.
Wannan muka kalli zalunci din, za mu ga cewa marhala marhala ne.
Haka ne.
Wazifa da nauyin da ya hau mutane yana bambanta daga marhalar zaluncin zuwa ba girman shi.
Gaskiya ne.
In ya zama cewa wani abu ne tsakanin mata da miji, wannan kaga wani abu ne mai sauƙi, ita kadai ko kuma mijin shi kadai ya kwatan ma kanshi da menene, ya kwatan ma kanshi hakkin shi.
Haka. Haka ne.
Wanda kuma wani lokaci kwata hakki din yana da sauƙi, saboda wani abu ne da idan matar ake zalunta ƙarshe za ta iya kai ƙara, amma ta kama za ta bin hanyoyin da shari'a ta yi tanadi ta raba auren. Idan namiji ake zalunta, shi ma zai iya wurgi da ƙwallon mangwaron ya huta da guda.
Sosai. Ya huta da ƙuda, eh, sosai.
Wannan kaga wani abu ne mai sauƙi. Amma muka kaddara wani babban yaya ne ya zo ya babakere a dukiyar family, ba wani abu ba ne mai sauƙi waɗannan 'yan uwan shi da dangi shi ce wannan ba ɗan uwanmu ba ne. La, wannan yanzu a wannan lokacin suna da buƙatar menene? Mu ba za mu yi zalunci ba, kuma ba za mu bari babban yaya zalunce mu ba.
A zalunce mu. Gaskiya ne.
Waɗannan anawin ɗin da Malam Bahaushe yake kawo wa zumunci kar ya lalace, babban yaya uba ne, duka a muhalli suke. Amma da sharaɗi babban yaya bai musu babakere da dukiyarsu.
Gaskiya ne, na'am.
Wannan Allah subhanahu wa ta'ala da ya samar da zumunci, wanda ruwayoyi suka zo babban yaya a matsayin uba ne, shine yake ce ma waɗannan dangi da 'yan uwa, kar ku zalunci babban yaya kuma kar ku bari ya zalunci, saboda ba su taimaka ma babban yaya ba.
Na'am. Ya zalunce ku. Na'am.
Sannan ƙarshe zumuncin da Malam Bahaushe wannan a aikace bai buƙata aya ko ruwaya, don muna rayuwa a cikin ƙasa Hausa.
Na'am. Gaskiya ne haka. Sosai, sosai.
Ko dai suna faruwa da yawa, wanda ina faɗin magana masu kallo na ya auku gare su.
Abubuwa suna faruwa kan sosai, ga sunan waƙi'u yana tabbatarwa. Sosai sosai.
Zaka ga wannan zumuncin da ake cewa kar ya lalace, ƙarshe in yayi zaluncin mai yawa, me yake aukuwa? Zumuncin lalacewa yake yi.
Lalacewa yake ko sosai sosai.
Maimakon a girmama shi, wayuwar gari yake in an faɗe shi ma za ka rinka lala ƙyale shi, bai da wani mai amfanin shi, to mai amfanin wani babban yaya?
Sosai. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa sosai.
Wani abu ne da amma da tun farkon al'amari an kalli ka'idar da addini ya ba da, da matsaloli sun warware. Muhimmi a nan kaga ba wani abu ba ne da za a ce wannan familin wai su yi haƙuri ba, saboda haƙuri yana nuna ba ran da zai daina.
Na'am. Gaskiya ne. Sosai sosai.
Sannan ba wani abu ba ne da za su ce yanzu mun fasa zama dan wannan familin ba.
Na'am, na'am.
La, wani abu ne da yanzu tun ran gini tun ran zane.
Gaskiya ne. Wato wajibi ne su miƙe su ƙwaci haƙƙinsu.
Dole ma damar ana so wannan gidan ya gyaru, to suna da buƙatar su gaya mai babban yaya wannan salon da kake bi fa ba daidai ba ne ba, a gyara shi.
Sosai. Mm. Na'am. Ya gyara. Mm.
Kuma ma damar suka haɗa kansu suka ce ya isa haka, to ya isa.
Mm. Gaskiya ne.
Ƙarshe zai iya yin fushi da sauransu, ya ce ba an kyautata mai zato ila akir alqa'im, la mushkila, yayi fushi, wala Allah ya kawo wani juyayyen tauhidi da imani, ai wannan kowa ya je ya nemi dukiyar shi, maulana su je su nema, kai me yasa baka je ka nemi taka ba?
Eh, sosai. Ƙwarai. An ƙi a taimake shi. Sosai. Mm. Haka ne. Sosai sosai. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ai me yasa baka je ka nemi taka ba?
Mm. Mm.
Sannan yanzu da kace cewa su je su nemi dukiyar su, wannan da ka danne tasu ce fa, ba fa ta baba bace fa.
Ƙwarai kuwa.
Baba ya gama aikin shi ya tafi, Allah ya gafarta mishi ya ji kanshi ya saka mishi da alkhairi.
Sosai sosai. Ya tafi ya sosai sosai akramakallah.
Amma yanzu wannan da kake cewa kowa ya je ya nemi nashi, tasu ce a mahangar addinin musulunci.
Mm. Haka ne. Mm.
So magana su je su nema nasu,
A matsayinsa dai kawai na matsayin babban yaya an bashi ne domin ya kula musu da ita saboda yara, eh.
an ba shi riƙon amana, ko kuma ya yi babakere ba wanda ya ba shi riƙon amana maulana.
Gaskiya ne, ana haka ƙwarai.
Muhimmi wani abu ne da madamar ana so, ba wani abu ba ne da mutanen gidan nan za su ce eh shi kenan ba.
Mm. Mhm.
Wani lokaci za a iya samun wasu su ce shi kenan mu ƙyale shi, Allah za mu je mu nemi na kanmu, Allah ya ba mu namu.
Allah ya ba mu wani.
Wani lokaci za ka ga ana haka yana warware matsala, sai su samu kuma daga baya ya dawo ya ji kunya.
Ƙwarai kuwa sosai. Mm. Ya zo ya cinye wancan kuma ya zo ya zama abin tausayi.
Wani lokaci matsala ba ta family ba ce, ta ƙasa ce.
Na'am. Mhm.
Shi kuma wannan da wannan usulubin na mu je mu nemi namu, matsala fa ba za ta warware ba fa.
Haka ne. Mm.
Matsala ba za ta warware.
Mhm.
Tunda yanzu zai zama cewa ƙasa ce ka cokar.
Na'am.
Wannan yana ɗaya daga cikin saƙon da Imam Hussein alaihi salam yake so ya isar, cewa wannan duniyar musulunci ba masu gudanar wannan fa sun mai da dukiyar al'ummar annabi dukiyarsu, da wanda suke so, da yanda suke so, ta yanda za a talautar da menene sauran al'umma.
Alayhi salam. Mm. Mm. Mhm.
Banda juya addini da sauransu, wanda yanzu muhimmi ne a gurina, wannan saƙon Imam Husaini alaihi salam shine abin da nake so in shara da shi. Wanda shi kaga yanzu wannan ba wani abu ba ne da za a ce mutum ya wurgi da ƙwallon mangwaro ba, musamman a irin wannan zamanin.
Haka ne.
Ba wani abu ne mai sauƙi ba da za ka ce ma wata 'yan ƙasa ka cokar kowa ya canza ƙasa ba. Wani abu ne da ba zai yi ba.
Sosai sosai.
La suna so ko ba sa so, su 'yan wannan ƙasar ne. Ba wani abu ba ne da za a ce shikenan masu zaluntar nan mu ƙyale su ci gaba zalunci, za mu je mu nemi namu. Ba wani abu ne da za ka je ka nemi naka ba.
Wajibi ne su motsa.
Wannan yana nuna hanyar warware matsala. Imam Hussein alaihi salam yana ce musu kawai ku gaya musu cewa mu ba mu yi imani da ku yi mana gudanarwa irin wannan ta zalunci ba. Adalci muke so a yi na yaran da ake yi shine kuna da buƙatar ku kasa ku tsare sai an yi muku abin da kuke so.
Karam kallah, ba za mu zauna mu ta addu'a ba har Allah kawo yanayi.
Wala ina so in yi ishara da shi.
Haka ne, akramakallah.
Shi akwai in muka kalli Imam Husaini alaihi salam, shugaban samarin aljanna, jinin da yake gudana a cikin jikin shi jinin ma'aiki ne. Husaini minni wa ana minhu. Imam Husaini alaihi salam yana daga cikin bayin Allah da ayoyin Alkur'ani da dama suka sauka a kan shi, wanda ba wani musulmin da yake shakka haka.
Sosai sosai.
Takanas ta Kano ake mala'ika yake zuwa ya gaida ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya gaya mai na Fatima shugabar matan aljanna ce, Hassan da Husaini shugabannin samarin aljanna, saboda kawai ba da wannan saƙo. Wannan yana nuna cewa da addu'a tana warware matsala, ba abin da zai sa Imam Husaini alaihi salam ya sadaukar da jinin shi da na iyalin shi.
Da sai ya koma gefe ya zauna ya ta addu'a kawai.
La wallahi, da addu'a na warware matsala bai buƙatar ya ɗaga hannu. Yana da muƙamin da in ya so Allah ya yi mishi, Allah zai yi mishi.
Allah, amma duk da haka ya fito ya tsaya ya ba da jininsa.
Amma Imam Husaini alaihi salam ya sani duk lokacin da wasu suka ɗauki dukiyar al'umma suka maida ta su hanyar warware shi, ba addu'a ba ce.
Allahu akbar.
A shekara 1000 ana yi, ila yawmil qiyama maulana, ba za ta matsala ba za ta warware. Laisa lil insan illa ma sa'a. Allah yana cewa ɗan adam bai da komai sai abin da ya yi ƙoƙari ya samar. Duk ba wata ƙasa a duniyan nan da aka waye gari ba tare da 'yan ƙasar sun yi aiki ba ƙasar su ta gyaru ba. Ba mu da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake khairu khalqillah, shi ma sai da ya assasa, sai da sahabbai suka yi aiki aka samu al'ummar da aka samu.
Allahu Sai da aka miƙe.
Wallah maulana, mu ne yan gatan Allah, abna'ullah, awsiya'ullah, ahibba'uhu, da za mu zauna muna addu'a Allah ya gyara muna ƙasar mu, ba za ta taɓa gyaruwa ba. Da tana gyaruwa da wannan, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya zo Madina da ya addu'a Madina ta gyaru mana.
Na'am na'am.
Ba a taɓa samu a tarihin ɗan adam ba wani ya yi addu'a matsalar ƙasa ta warware ba. Eh, da gaske akwai musibobi da za su iya tasowa, a yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya warware su, ba wanda yake shakka wannan. Akwai musibin da za su iya kunna kai, sakamakon addu'a Allah ya kawar da su. Akwai waɗanda Allah zai sassauta su, duk ba mai inkarin wannan. Amma a ce ga ƙasa ta gyaru da surar da ya kyauta da dacewa ɗan adam ya rayu a cikin ta, ba wata ƙasar da ta taɓa gyaruwa da addu'a.
Allahu akbar.
Babu. So shi wannan ruɗar kai ne. Malaman da suke cewa al'ummar annabi su yi addu'a wai da wannan ma'anar ƙasar ta gyaru, wala ko dai ba su san addinin musulunci ba, su yi haƙuri, ko kuma ba sa so su gaya ma al'umma cewa kuna da buƙatar ku motsa ku yi aiki ne. Wa illa a tarihin musulunci, a tarihin ɗan adam, ba wata ƙasa da ta taɓa gyaruwa ta wannan sura ne.
Na akramakallah, za mu ɗan dakata nan mu je hutu. Insha Allah mun dawo sai mu sake ɗora.
Insha Allah.
Masha Allah. To masu kallon mu masu girma, da fatan shirin yana ƙayatar da ku, inda muke gabatar muku shiri a haramin Imam Hussein alaihi salam, inda muka zo kan gabar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu sake ɗorawa, da fata za ku saurare mu.
Da farko ni mai magana Ibrahim Muhammad Gali Zuba.
بنده خدا من ابراهیم محمد gali از زوبا از نیجریه.
Muna farin ciki da zuwa ziyarar Abi Abdullah.
من برای این پیاده روی خیلی خوشحال شدم که امسال تونستم اومدم اینجا.
Sannan ina ma abokanai na da 'yan uwa musulmai fata Allah ya azurta su da zuwa wasu kwasan wannan garabasa na falala mai albarka.
و و برای دوستان ما که نتونستن امسال شرکت کنن تو این پیاده روی، دعا می‌کنم.
اسمي حمزة موسى من نيجيريا.
Sunana Mahmud Dauda.
Sunana Hafsat Umar daga Kaduna, Nigeria.
Sunana Mustapha Umar Baba Gadon Kaya.
Sunana Adamu Mu'azu.
Sunana Aisha Nuhu Awal.
Sunana Zainab Muhammad.
Sunana Khadija Saba El Tafsir.
Sunana Abdulkarim Usama daga Katsina. Daga Nigeria.
Assalamu alaika ya Aba Abdullahi Al-Hussein alaihi salam. Bisa la'akari da gagarumar tarba da masu kallo masu daraja suka yi wa shirye-shiryen kai tsaye na tarukan 40 ɗin Imam Hussein alaihi salam a shekarar da ta gabata, tashar Alwilaya TV Hausa wannan shekarar ma za ta ci gaba da kasancewa tare da maziyartan Imam Hussein alaihi salam, kamar yadda za ta kasance tare da waɗanda ba su samu damar halartar 40 ɗin ba, domin dai mu kasance tare a cikin wannan tafiya ta imani da wayayyar Ahlul Baiti alaihimussalam. Masu kalmu masu daraja, duk wanda yake so ya yi tarayya a cikin masu yaɗa wa duniya wannan gagarumin taro na 40 ɗin Imam Hussein alaihi salam yana da wannan damar. Wannan kuwa ta hanyar tallafawa ayarin yaɗa labarai na tashar Alwilaya TV Hausa. Lallai ta hanyar gudunmuwarku za ku yi tarayya tashar Alwilaya TV Hausa a cikin wannan ibada mai daraja, wanda yake ɗauke da jajantawa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko da kuwa ba ku samu damar zuwa 40 ɗin ba, to za ku kasance tare da maziyarta, kuma za ku shiga cikin ladar yaɗa saƙon Imam Husaini alaihi salam ga miliyoyin mutane. Ɗan uwa mai daraja, za ka iya ba da gudunmuwar abin da Allah ya hore maka domin rubuta sunanka a cikin masu hidimtawa wannan babban taro na Imam Hussein alaihi salam da kuma yaɗa saƙonsa zuwa ga duniya. Allah ya saka da alkhairi, ya sanya wannan gudunmuwa ta zama mai ɗorewa, ya kuma rubuta mu a cikin masu hidima ga Imam Hussein alaihi salam. Rubuta sunanka a maziyarta ta hanyar sanya abin da Allah ya hore maka ta waɗannan hanyoyi.
Sunana Mahmud Dauda.
Sunana Hafsat Umar.
Sunana Mustapha.
Sunana Adamu Mu'azu.
Sunana Zainab Muhammad.
Sunana Khadija
Sunana Abdulkarim Usama daga
To alhamdulillah, masu kallon masu girma, mun sake dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Kuma kafin mu tafi hutu, Sheikh Malam Yusuf Tudi ne mana bayani wato akan abubuwan da suke warware matsala, musamman mutum ya tashi ya kwata wa kansa haƙƙi, ya kwata wa kansa 'yanci, kada a bari a zalunci, kuma kar kai zalunci, kar ka bari a zalunce ka. Insha Allah za mu sake komawa ga wajen malam domin mu dora. Na'am, karam kallah.
To Malam Mustapha, akwai da yake al'ummar mu.
Na'am.
Alhamdulillah, yanzu nan da can zaka ga mutane su wani lokaci in suka yi magana, wasu da sunan addini suna zuwa su danne su. Cewa wala Allah mafita shine a koma a yi addu'a. Ba wani, ba shakka, babu kokonto, ba wani malami da sunan karatu. Wannan ni ba ina tahaddi ba ne ko kaka kara kaka ko kula bala. La mu yi kan mu adalci, la a alqur'ani wala a sunnar ma'aiki mutum zai zo ya ce wai idan al'umma suka waye kansu, suka samu kansu ƙarƙashin rayuwa ta lalace, al'amurra ba sa tafiya daidai, ana zaluntar al'umma, wai hanyar warwarewa shine addu'a. Ba mu da aya alƙur'anin da take faɗar haka, ba mu da ruwayar da take faɗar haka. Sannan ba a samu wani bawan Allah daga cikin bayan Allah ba da ya yi addu'a ta wannan hanya ya warware ma mutane.
Dukkanin salafus salu a karmakalla motsawa suke yi.
Motsawa suka yi aiki.
Na'am na'am.
Saboda menene? Sunnar Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara duniya ne akan asasin aiki.
Na'am.
Wannan yasa idan mumini ya yi aiki, Allah subhanahu wa ta'ala zai kai shi ga natija.
Haka ne.
Wanda ba mumini ba in yayi aiki, shi ma Allah zai kai shi ga natija. Amma me bambancin na mumini da wanda ba mumini ba? Na mumini, Allah subhanahu wa ta'ala yana sanya albarka a al'amarin shi, ta yanda wanda ba mumini ba zai yi shekaru yana wannan aikin, amma mumini ɗan ƙanƙanin ɗan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai aikin da ya ba duniya mamaki. Wannan kuma wani abu ne da muna ganin shi a yanzu. Muka ɗauki jamhuriyar musulunci, muka kalli yadda da takunkumi da aka sa musu da matsin nan ba da duk wani makirce-makirce da ake yi, amma da suka motsa suka yi aiki, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya hannun shi. Amma yaushe Allah zai sanya hannun shi?
Sai ka motsa.
Sai ka motsa. Wanda yasa Allah ya ce ku yi musu shiri, ba Allah zai shirya muku ba fa.
Ƙwarai kuwa.
Ku za ku yi shirin nan da kanku.
Wa a'iddu lahum
mastata'tum min quwwa. Allah ya ce ku da kanku ku shirya musu, ba Allah ne zai shirya muku ba. Wannan yasa Allah yake cewa in kun taimaki Allah, to a lokacin Allah zai taimake
Allah in tansurullaha yansurkum kuma wa yuthabbit aqdamakum.
Sai kun fara taimaka ma Allah ne, sai kun motsa kun yi aiki. Wa illa da addu'a na warware matsala, da annabawa su ya kamata mu tarar suna zuwa su roƙi Allah subhanahu wataala dukka shirya mutane. An taɓa yin haka?
Ina.
Allah ba taɓa haka ba.
Sosai sosai.
Eh, da gaske wani lokacin annabawa suka yi ta wa'azi aka ki karɓa, aka kai surar da mutane ba za su karɓa ba, suna roƙon Allah ya saukar da bala'i.
Da bala'i,
Wannan wani bahasi ne a muhallin shi, amma yaushe suka yi wannan addu'ar? Bayan sun yi iya ƙoƙarin su ba dare ba rana wurin isar da sako.
Sun yi sa'i kamar Annabi Nuhu, kaga shekara wajen 900 da wani abu yana ta wa'azi sosai.
Da addu'a na warware matsala, tun farko yayi wannan addu'a din mana.
Ƙwarai kuwa, sosai.
Yaushe yayi addu'a din? Bayan yayi iya abin da zai iya yi ya gama.
Sosai sosai.
Wannan yake sa shi insafi waɗanda suka ɗauka da gaske addu'a ba wanda yake shakka makamin mumini ce, kuma tana da rawa da take takawa, amma ka haɗa ta da aiki.
Haka ne.
A banga da yanzu mutane suke cewa in ka karanta iza waƙa ka yi menene?
Iza kafa.
Iza kafa. Amma ka shekara 1000 kana iza waƙa, ma damar baka motsa ba, Allah subhanahu wataala ba zai fitar da kai a cikin talauci ba.
Ba ka yi iza ƙafa ba. Sosai sosai.
Wannan wani abu ne da akwai buƙatar malaman nan su zo su wa wannan yasa a fiqihun makarantar mu, a rubuce-rubuce a makarantar mu akwai littattafai da aka rubuta fiqhud du'a. Menene addu'a? Me fiqihun addu'a? Yaushe ne kake da buƙatar kai addu'a? Ba ko da yaushe ba ne ko me ya motsa ba a ce addu'a. Tana da kima, tana da daraja, amma ba ita kadai ba.
Gaskiya ne.
Muna da buƙatar ma damar muna so ƙasar mu ta gyaru. Bayan da za a yi a ce musamman ma duk wanda ya san al'ummar mu da musulman mu da kiristocin mu, in dai zai kiyasta su da wasu al'ummu, zai ce eh, al'umma ce mai son addini.
Ƙwarai kuwa.
Musulman mu zaka tarar da musulmai ne masu son addini. Kiristocin mu zaka ga suna kwatanta addinin kiristanci.
Sosai, kuma kowa daga cikin su malaman su yake bi su saurari abubuwan da suke faɗa.
Dan Allah dan annabi, wani irin Allah subhanahu wa ta'ala ne da masu kwatanta addini ya bar su cikin bala'i, waɗanda suke wa addinin nan saka-saka kuma ya inganta musu rayuwa?
Ƙwarai kuwa, sosai.
Dan Allah dan annabi, me yasa Allah zai yi haka ne?
Gaskiya ne, tunda ya ce baya zalunci kuma ya haramta a yi zalunci.
Kuma duk arzikin da yake duniya saboda wa ya saukar?
Ƙwarai kuwa.
Saboda dai muminai.
Sosai sosai.
Na saukar muku abin da yake cikin sama da ƙasa saboda menene? Ku sarrafa shi, muminai ku rayu.
Ƙwarai kuwa, sosai sosai.
So kuma haka kuma ya zama cewa muna fama da bala'i. Wannan yana nuna cewa bai da alaka da Allah subhanahu wa ta'ala. Abin nan da wani lokaci in an ce ba ruwan Allah a ciki, wasu malamai su rinka ganin kila in ma'abuta addini ne suke faɗa, a ce yaren matasa ne, yaren matasan malamai ne. La wallahi, ba ruwan Allah a ciki in za a faɗi gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da arzikin nan kuma ya ba mu, kuma ya ce muna hanyar da za ku bi ku kwaci hakkinku shine kar ku yi zalunci, kar ku bari a zalunci ku.
Gaskiya ne wannan. Ƙwarai kuwa.
Sannan ku sani laisa lil insani illa ma sa'a.
Illa ma sa'a, eh.
Na ba ku ka'ida da formula a hannunku, ba wani abu da za ku samu sai abin da kuka tashi kuka nema.
Allahu Sawfa yura.
Wa anna sa'ayahu menene? Sawfa yura. Duniya da lahira yanda kuka yi aiki haka za a gani. In kun gina ƙasar ku, kun raya shi, ba a yi zalunci ba, ku Kowa ya zo zai ce masha Allah, barakallah, kai ƙasan nan akwai tsafta, akwai ci gaba, ana kiyaye haƙoƙin mutane.
Ƙwarai kuwa. Sosai, kamar yadda wasu al'umma suke gani in sun fita ƙasashen waje, suke gani suna cewa wannan ƙasar ya za a yi mana koma ƙasa ta babu kaza ba kaza, ana cikin masifa.
In sun fita ƙasashen waje. Yawa kaga. Me ya janyo wani in ya je wata ƙasa, in ma an ce ya tashi ya koma ƙasar shi, rayu shi zai rinka ɓaci. Maulana, tashi ka koma ka gyara taka, su ma nan da ka zo ka tarar da su gyara tasu suka yi ne mana.
Ƙwarai kuwa. Gyara suka yi, ƙwarai kuwa.
Daga bakunta, Maulana, sai ka mai da guri naka. Muhimmi ni me nake so in ce shi, madamar muna so mu gaya ma kanmu gaskiya, hanya ƙwallin ƙwal ta mu fita matsalolin da muke fama da su shine mu zo mu gyara kayanmu da kanmu.
Gaskiya ne.
Ba wanda zai gyara muna. Idan ma wani a waje ya ce zai zo ya gyara muna, ruɗanmu yake yi. Masu shigowa waje ba su taɓa gyara ma wasu ƙasa ba.
Na'am, sai dai su ɓata ma.
Sai dai su lalata. So ba ma buƙatar taimakon kowa. Waɗanda suka gyara nasu ƙasashe mutane ne, mu ma mutane ne.
Ƙwarai kuwa, sosai.
Tunani suke da shi, mu ma muna da tunanin nan. Duk abin da suke da shi muna da shi. Bal in na yaran a sayyidul Imam qaddasallahu nafsahu zakiya yake cewa muna da Allah, muna da ma'aiki, wanda wasu masu ci gaba a duniyan nan ba su da su.
Ƙwarai kuwa.
To me yasa za mu zauna muna jira su zo su gyara muna? Kuma ba wanda yake cewa ba za mu iya kamo su ba. Eh, da gaske zai iya yiwuwa yanzu sun yi shekaru suna wani abu, in muka ce za mu fara dama yana da wahala mu yi saurin kamo su, amma za mu iya kirkirar sabo.
Sosai.
Kamar yadda Jamhuriyar Musulunci ta yi, suna kirkirar jirage masu kai hari, wanda in ta ce za ta yi tsaya ta yi jirage sai ta daɗe tana aiki ba ta kamo su ba.
Ƙwarai kuwa.
Da ta zo ta kirkira menene, missile wanda yanzu ana so ko ba a so dole a yi la'akari da ita.
Ƙwarai kuwa.
Muhimmi ni me nake so in ce, shi ba wanda zai gyara muna al'amuran ba.
Sosai, akan
Hanyar warware shi ba addu'a ba ce, addu'a tana taimakawa, ba wanda yake inkarin wannan, amma ita kaɗai ba za ta warware matsalar nan.
Dole sai an miƙe.
Da tana warwarewa, magabatanmu da shekara nawa ana addu'a, tun ba a haife mu ba.
Sai an tsaya. Ƙwarai kuwa.
Iyaye da malamai suke ta addu'a ƙasar mu ta gyaru, ta gyaru.
Amma kullum masifar ƙara yawa Sosai.
Kullum lalacewa take yi. Wallahi Maulana, ba su da imani ne.
Ƙwarai kuwa.
Ba su iya addu'a ba ne. Allah bai karɓa addu'a su sai mu yanzu 'ya'yan yanzu.
Na fa
Allah yake karɓa addu'a. Wallahi wasu malaman da suka gabata sun fi na yanzu imani da kusanci gurin Allah.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ba wanda yake shakka wannan. Me yasa ba a karɓi addu'a su ba? Saboda wannan hanyar da muka ɗauko na cewa mu zauna mu yi addu'a, Allah ba ta wannan hanyar yake gyara ƙasa ba.
Ƙwarai kuwa.
Da gaske akwai bala'o'in da addu'a za su kare makasa su, ba wanda yake, amma dai ta gyaru ta zama tsattsatsa, al'amura su tafi daidai, a daina zalunci, wannan addu'a ba ta gyara ta. Wannan shine saƙo na Imam Hussein Cewa al'umman musulmi, lokacin da aka samu masu gudanarwa sun mai da dukiya al'umma annabi dukiyarsu, kuna da buƙatar ku ce ya isa haka.
Alayhi salam.
Ba mu yarda da ƙasƙanci ba.
A daina. Ƙwarai kuwa.
Ba za mu yi zalunci ba, kuma ba za mu bari ku zalunce mu. Wannan shine mafita.
Ƙwarai kuwa.
Kuma shine abin da zai sa al'umma rayuwarsu ta gyaru.
Sosai.
Wala Allah daga nan wani zai iya cewa wannan yana da buƙatar bayan Allah na musamman. La wallahi bai buƙatar bayan Allah na musamman.
Wai ba sai wani an saukar da waliyai ba ko kuma wasu mala'iku sun zo sun taimaka mana ko abun nan.
Wallahi bai buƙatar waliyai. Eh, da gaske. A tafiyar dole ya zama, musamman in za a yi da sunan addini, dole akwai bayan Allah, amma ba ana cewa su zama mafi yawa ba, saboda wannan aiki ne na al'umma. Aikin al'umma ko ba zai yi ka ce ba za a yi shi ba sai al'umma sun zama duk cikar su mutanen kirki. Wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ƙwarai kuwa.
Allah bai halarci ɗan adam ba a ɗabi'ar ɗan adam in dai ba shi ya ga dama ba, wai a ce an waye gari duk 'yan adam suna so su zama na kirki. Wannan wani abu ne da a ɗabi'ar ɗan adam, a al'adar da ɗan adam ya zaɓan makan shi, rayuwar da ɗan adam ya zaɓan makan shi, haka baya aukuwa. Ma damar ana so a gyara, to akwai buƙatar kowa da kowa ya ba da gudunmawa shi.
Haka ne.
Eh, da gaske ne, waɗanda za su yi aikin na gaske akwai buƙatar wasu mutane na kirki. Na kirkin nan ko dai a mahanga addini ko kuma a mahanga ta yau da kullum.
Ko a mahanga ta siyasa misali.
Yawa mutane na kirki, la akalla masu riƙon amana da in ƙarshe ba za su sayar da mutane ba, ba za su zalunci mutane ba, ƙarshe in an ci nasara ba za su yi amfani da shi su azurta kansu ba.
Haka ne, haka ne.
Wannan wani abu ne da musallan akwai shi, amma ba kowa da kowa ake buƙatar ya zama haka ba. Kawai sauran al'umma me ake nema a gurinsu? Ya isa haka.
Kawai zaluncin ya ƙare.
Ya isa haka, amma ya ƙare.
Daga yanzu ya ƙare, kawai a daina.
Eh, da gaske za a samu wasu keɓantattun mutane da su ne za su ja gaba. Wannan ba shakka babu kwanto, dole su zama na kirki, ko dai na kirki a mahangar addini ko kuma na kirki a zamantakewa ta yau da kullum.
Haka.
Wannan ba shakka, amma wannan Ba mutane ne masu yawa ba fa. Ko yanzu da aka lalata al'amura, ai ba mutane ne suka zo suka lalata, wasu 'yan tsirarun mutane ne suka lalata.
Sosai kuwa, sosai.
In ana, amma me yasa suka lalata? Saboda al'umma suna gani, suna kallo, suka yi shiru. Muna da wata tajriba ga duk wanda ya san labaran me yake aukuwa a duniya. Abin da yake aukuwa a Jamhuriyar Musulunci, abin da suke ce ma mutane su tsaya kan titi. Wanda yake waje ba zai gano tasirin tsayawan mutane akan titi din.
Sosai sosai.
Waɗannan mutanen da suke akan titi ba kawai suna goyon bayan gwamnatin musulunci ba ne ba. Masu tattaunawar ma in suka yi musu ba daidai ba,
su ma suna kwashe kashin su a hannu.
Akwai waɗanda ai da akwai guraren da ai fita kutsu suka yi masu tattaunawar nasu, saboda sun gaya musu ku tattauna, amma za ku tattauna ba tattauna da za ku yi muna irin ta baya ba.
Gaskiya ne, akramakallah.
Ku kwaso mana zilla da kaskanci ba, ko kuma a zo mutum ɗaya ya yaga ta ba. So kafin ya zo ya yaga ta, akwai buƙatar mu yaga ku. Wannan duk wanda yake bibiya, wanda yake waje ba zai gane me yake aukuwa. Wanda ya san siyasar cikin gidan shine zai gano cewa na kan titin nan fa suna gaya ma masu gudanar wannan, mu muka zaɓe ku, kuma abin da muke so a tattauna ku yi shi fa za ku yi, in ba ku yi ba kuma za mu daidaita ku ku yi, ko don Allah ko ba don Allah ba. Saƙon da suke so su isar musu da shi.
Ana nuna mun lokaci.
To wala insha Allah.
To madalla, muna godiya insha Allah. To masu kallon mu masu girma, da fatan shirin yana ƙayatar da ku, inda muka ƙara zuwa lokacin da za mu ƙara tafiya hutu kenan. Idan mun dawo za mu ƙara ɗorawa daga inda muka tsaya, da fatan za.